Ribar duniya rayuwa ta yi kyau a ƙarshenta. Ribar duniya in ka biɗe ta kasan haka. Ka samu duniya ka samu ɗaukaka.
Salamu alaikum. Eh, yawwa. Yawwa.
Da dawowa. An dawo.
Lafiya na ce ina shi wannan yaron ne Ibrahim?
Ya ɗan fita ne.
Assalamu alaikum. Yawwa, alaika salam. Eh, to ai dama yanzu zancen da tashi tashi taso taso zancen ka nake yi yanzu. Eh, yawwa. Na ce wai maganar makarantar ka ina aka kwana ne?
Ai magana karatu kuma baba ai ya riga ya wuce tunda magana aure na ya riga ya kunnu kai.
A'a a'a, yau a hakura, ai ba a haƙuri kuma haka. An da can ba kana sun ce ka ce akwai takarda da za su baka ba, da ita za ka yi amfani an karɓo ta mana.
Eh, admission ne yana nan, kuma ka san za a kulle registration din ne a wannan satin.
To da kai za a kulle.
Na'am?
Da kai za a kulle wannan makon kace za a rufe, da kai za a rufe a cikin Allah ya eh, ka karɓo takarda a gurin su, sai a ga abu nawa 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 suke da buƙata, sai a ba su. Za a yi ai.
To malam, da kuɗin da zaka kashe a yi maganan karatun nan ba gwara a kai kuɗin auren nan ba tun da an riga an kai kuɗin wannan.
Za a yi ai, za a yi. Yo, gemu yana hana wasa ne? Ai gemu ba hana ilimi, ko ba haka ba ne? Da karatun za a iya ai karatun, ai auren, da auren za a yi ai auren, ai karatun, ai duk za a yi. Ai ba abin da zai gagara. Eh, na ga maka yadda ko?
Eh.
Shan me yake dafawa ne?
Ruwa ne.
Awo, ashe ruwa ne. To ai sai to a zo a dafa yanzu, a zo yanzu nan a zo a dora sanwa. Ina zuwa kujeran.
Ya na ga jikinka yayi sanyi, Ibrahim. Kwanakin baya fa kai ka damu akan maganan karatun nan, gashi yanzu ka samu. Amma gaba ɗaya ka bi ka damu.
Damuwa ta tana da nasaba da ke, Murjanatu. Saboda a baya babu sadaki na a gidanku. Amma yanzu akwai. Dole in shiga wani damuwa. Dole in shiga wani hali na daban.
Ba komai. Allah zai zaɓa mana abin da ya fi zama mafi alkhairi. Ni ma dole zan yi kewanka.
Haka ne. Ga wannan. Hakan zai sa mu samu sauƙin mu'amala tsakanina da ke. Wannan kuma ki saka kati.
A ina ka samu kuɗi haka, Ibrahim?
Murjanatu kenan. Cikin kuɗin da baba ya bani ne in sai ya tafiya makaranta. Shi ne na ga ya kamata in sai miki waya saboda taki bata da faɗuwa ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, san da dawo.
Yawa san.
San da zuwa.
Yawa san. Yaki gudan. Zo zauna ki ma magana da shi. Ni ba mutumin banza ba ne. Ni ba ƙaramin mutum ba ne.
Me ya faru ne, malam?
Wai iyayen Ibrahim ne suka zo. Wai suka same ni suka ce wai tsakanin auren Ibrahim da Murjanatu wai an ɗage wannan ranar, ba za a yi auren ba. Su kuma ɗansu karatu zai, wai yanzu haka ma wai Adamawa ya tafi.
Subhanallahi. Wannan wani irin magana ne haka? Ko dai da wasa suke suna so su ji bakin mu. Amma ya za a yi ƴan uwa da abokan arziki da makwabta sun zo sun taya mu murna kuma sai a ce an fasa?
Ke Murjanatu.
Na'am baba.
Me kika yi masa ne? Idan har kin yi masa wani abu, to wannan tana nuna cewa duk irin tarbiyyar da nake koya miki bata shiga cikin kunnenki ba ma, ballantana ta shiga cikin jikinki. Me kika yi masa?
Ba komai baba. Ba abin da na mai, ni dai kawai ya ce min zai koma makaranta.
To ai shikenan.
Ai kaji.
Allah shine shaida. Mu ba mu muka yaudare su ba, kuma ba mu ne muka karya alkawarin da yake tsakanin mu da su ba.
Kuma wannan ranar aure babu fashi.
To ya za ka yi, malam?
Ai tana da wasu masoyan. Wani i fito wannan ranar ba zan wuce ta ba, kawai zan bashi ta aure. Tashi ki. Amma na yi wulakanci.
Kai, wannan labarin bai yi daɗi ba, malam. Wannan wani irin abu ne?
Yanzu shikenan kawai sai a je a ce ya dawo bayan an je an ce ya yi haƙuri. Ke bari in gaya miki, Sardauna ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne a cikin wannan jihar tamu.
To amma malam, baka tunanin rabon Sardauna ne yasa Ibrahim ya tafi? Wataƙila Sardauna ne mijinta ba Ibrahim ba.
Shikenan, ke yanzu hankalinki ya kwanta ko? Kina tunanin yarki za ta aure mai kuɗi ko? To ni ban san inda zan je in nemo Sardauna a wannan garin. Saboda haka idan rabon tasa ce zai samu sai ya aura. Amma ni a wajena nawa hukuncin da ne a cikin wannan gidan shine ki gaya wa Murjanatu nan da sati 2 kacal ta fito min da miji, zan bata kowane ne.
Ribar duniya rayuwa ta yi kyau.
Ina so in yi maka wata tambaya, amma don Allah ka yi haƙuri. A ina ka fara gani na?
Zan faɗa miki amma ba yau ba. Saboda na daɗe ina kiwata soyayyarki a cikin zuciyata. Shi yasa tun daga wannan ranar da na fara ganinki sai na ji a raina cewa tabbas ga matar da zan aura. Kuma tun da na zo na ga kin karɓe ni cikin mutunci, zan gaya wa malam cewa ba na son aurena da ke ya wuce sati ɗaya. Ina wayarki? Kira ni da ita in samu ni saving. Gobe zan aiko miki da sabuwar waya. Matar Sardauna ta wuce ta riƙe irin wannan wayar. Zan aiko miki da waya da kuma naira miliyan 2 domin ki je ki fara shirye-shiryen walimar da zaki da ƙawayenki. In kin shiga gida ki gaishe da malam nan.
Gaskiya maganar nan ba zan iya gaya ma ita a waya ba, saboda in na gaya ma ita a waya ban san halin da zaka shiga ba.
Me binciken ya baka?
Gaskiya abokina, binciken da na yi, Murjanatu aure za ta yi, sura kwana 3 auren Murjanatu.
Ahmad, banjin Murjanatu za ta iya auren wani matuƙar ina raye. In ko Murjanatu za ta yi aure, na tabbata ni ne mijinta.
Kai ba bakinka fa ka gaya, kana kiranta so biyu, so uku, so huɗu ba ta ɗau wayanka ba.
Kai kuma Ibrahim, me ya dawo da kai? Ko kun yi hutu ne?
Mama.
Na'am.
Da gaske ne Murjanatu za ta yi aure?
Aure kuma? Kai kuma wa ya faɗa maka?
Ahmad ya gaya, ya kuma ce min jibi ne ɗaurin aurenta.
Kai yanzu nan dan uwarka dan kaji Murjan za ta yi aure shine zaka baro karatun naka ka kama hanya ka taho? Eh? To ba gaban ka bace. Ka ji sha sha.
To amma dai Alhaji, ko dai kana da masaniya akan wannan auren ne? Kuma ai na ga da kuɗin mu a gidansu.
To lissafi yana ci ne? Eh? In ba kira ai ba abin da zai ci gawayi, sai ya dawo mana da kuɗin mu. Haba. Shashin banza, shashin wofi. To je ka za ta yi aure, da ka ji za ta yi auren da ka taho, me yasa baka zame ka bi ta gidan liman ba? Sai ka bi ta gidan liman ka ɗauke shi ku tafi gidan iyayenta. Shashin banza, shashin wofi.
Waɗannan maganganun naki sun yi min nauyi wajen ɗauka. Ba na iya ganin su, balle in san ta yaya za a in fuskance su Murjanatu. Soyayya ki ta riga ta cuɗanya da jinin da yake cikin jikina. Soyayya ki ta riga ta zama tamkar wata baiwa da Allah ya yi min. Ashe za ki iya auren wani ɗa namiji ba ni ba?
Kai haƙuri Ibrahim, ba laifina ba ne. Wallahi Ibrahim, har yanzu Murjanatu ba ta da wani masoyi da ya wuce ka.
Masoyan gaskiya dole su ɗanɗana azabarsu, amma juriya ita za ta nuna jarumtarsu. Amma dole bayan da za mu yi, sai dai mu yi haƙuri. Ibrahim.
Ribar duniya in Allah ya nufa ka same ta, yadda za ka ɗauke ta ka za ta danganta. Duniya da kayanta ba su zamo dindindin ba.
Magana auren Murjanatu ya tabbata. Wai me yake faruwa ne? Na tambayi Murjanatu, ta ce laifin ba da gare su yake ba.
Ba gaskiya ba ne. Domin su suka kira mahaifinka suka ce an janye maganar. Da ya nemi ya san dalili sai suka ce ba daga gare su ba ne, yariyar ce ta ce ta canza ra'ayi a kanka.
Mama.
Na'am.
Murjanatu ce ta canza ra'ayinta a kaina. Wa ya faɗi haka?
A'a. To daga cikinsu Murjanatu ko mahaifin naka waye zai maka ƙarya?
Da a ce ana shiga zuciyar mutum, da na baki dama kin shiga zuciyata ki tabbatar da cewa ke kaɗai kika mallake ta.
Ba sai na shiga cikin zuciyanka ba, zan san kalan san da kake mini. Na so ka ne saboda wata madogara da ta shafe ni. Na san ka daɗe da fahimtar haka.
Ba gaskiya ba ne Murjanatu. Idan gaskiya ne, me yasa zaki fita daga shekar da kike da tabbaci akan ta zaki koma shekar da baki da tabbaci akan ta? Ina so in faɗa miki abu guda ɗaya. Duk inda zaki je a rayuwarki, ki sa a ranki cewa Ibrahim masoyinki ne na gaskiya. Soyayya ta gaskiya ba ta tsufa, sai dai masoya su canza.
Babu wata macen da za ta yarda da wannan. Ka kawo kuɗin aurenta sannan ka tafi karatu. Wannan shine soyayya na gaskiya.
Ban taɓa zaton Murjanatu za ta kwatanta soyayya da wani ɗa namiji ba. Dubi yadda suka taso daga makaranta, ɗaya baya taɓa barin ɗaya.
Kyale ta kawai yar iska, wai har tana ce min shawara akan Sardauna farilla ce. Na gane ta kawai kuɗi take so.
Gaskiya ne, in har muna raye, haƙƙin Ibrahim sai ya kama ta.
Ban ga laifinta ba, 'yar talaka ce. Dan taso kuɗi ai ba laifi ba ne. In kaza ta yi kanta ta rage ma nauyi.
Wallahi haka ne. Gaskiya samun macen da Sardauna zai ce yana so ta ce a'a, sai an duba. Kuma gashi ma bai da mata, ba ta ci karanta ba babbaka. Dukan muna cikin manyan ƙawaye. Kuɗin siyan baki ya ishe kowanne mu siyan kayan ɗaki.
Sai ke son ki ga wata.
Murjanatu!
Me ya kawo ka ƙofar gidanmu?
Me ya kawo ni ƙofar gidanku?
Amma ka san aini matar aure.
Matar aure ko maciya amana?
Yau ana ɗaurin aure na, ka taso ka zo ƙofar gidanmu.
Ban ɗauka cewa zaki iya auren wani ɗa namiji ba, in dai har ina raye na ɗauka cewa ni zaki aura. In Allah da sai kin ga sakayya da gaggawa.
Ga wurin.
Ni wallahi na gaji.
To ai baki ga komai ba. In dai yawo ne akan nuna miki abubuwan da na mallaka. Nan wurin da muka shigo ma yanzu yana ɗaya daga cikin wuraren da ma ba sa aiki a cikin ma'aikatan da na mallaka. Kuma so nake a ce kin san komai nawa. Shi yasa kika ga ina ta yawo da ke.
Ni dai na gaji sosai, yunwa ma nake ji.
Shi yasa naga duk ranki ya ɓaci ko? To ni ɓacin ran naki ma burge ne yake yi. Saboda kin ga da ɓacin rai da farantawa duka tafiyarsu ɗaya. Saboda idan ba a son ka ba za a ɓata maka rai ba. Idan ba a son ka ba za a faranta maka ba. Don haka ɓacin rai ma yana ɗaya daga cikin soyayya.
Da alamu Murjanatu ta shigo makarantar koyon salon magana. Zaman da na yi da kai na kwana 2, na ji maganganu cikin hikima. Littafi zan samu in dage in rubuta. Wataƙila kafin wata ɗaya zai ishe ni na gama.
To wani suna zaki sa wa littafin?
Sardauna.
Sardauna? Eh to na lura lallai kina so mu bar gurin nan, tashi mu je. In kai ki wani restaurant mai kyau ki ci abinci kafin mu koma gida.
Mu je gida in girka.
A'a, ba sai kin girka abinci ba. Mu je kawai mu ci abinci daga can mu wuce gida, in ya so dare yayi kya girka na dare.
Na ga kwana biyu baki je shopping ba ne.
Ai duk abin da ka siyo ba su kare ba.
Shi yasa ko ba su kare ba, in kina buƙata kawai ki magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Ba ki gani?
Me zan gani? Ba na kallon komai ne.
Ga mutum nan babu kai a jikinsa?
Mutum ba kai kuma. Ta ya za ka ga mutum ba kai?
Koma gida kawai.
Ba mu je gurin da za mu je din ba?
Ya haƙuri mu koma gida. Ma je gobe.
Duniya da kayanta ba su zamo dindindin ba, san zuciya shi ko in an samu maimaiko har aka ba shi duka iko, aka zubar da dattako, duk mai so yana dako, duk da soyayya tayo danko, ta gwaibai biɗar tanko, ko a garzaya cikin saƙo, mai so za ya je biko in zuciya tana dako.